Ina sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada. Wani suna na Balaraba Muhammad, ne ce zan kasance a wannan shiri mai albarka. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Kano, inda muka zo wannan babban kasuwa mai albarka na Dawanau. Bayan mun gama da bangarori daban-daban na cikin kasuwa, kuma ga mu a wannan ɓangare na masu hada-hadan zoɓo. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan shugaban wannan kamfani ko mataimaki ne daga bakinsa. Assalamu alaikum. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma yadda aka soma wannan hada-hada na harkar zoɓo.
To, alhamdulillah, a taƙaice ni an haife ni a wata unguwa da take suna Katsinawa, a ƙarƙashin mazaɓar Bacirawa, ƙaramar hukumar Ungogo, a nan jihar Kano. Kuma na yi karatun firamare a nan firamare ta Katsinawa, sannan na yi sakandare a wata makaranta da ake ce mata Ƙofar Ruwa a Audu Ɗanbatta kenan. Sannan na yi diploma a makarantar Aminu Kano wacce ake cewa Legal. Sannan na yi karatuna na digiri a Bayero University. Wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi na. Sannan yadda kuma aka fara wannan sana'a, yanayi ne na gwagwarmaya wanda duk mai neman rufin asiri zai so ya tashi tsaye ya aiki tukuru don ya rufa kansa asiri. Na fara a matsayin lebura. Wani mai gidana da muke koyarwa tare ya kawo ni Dawanau, Allah ya saka masa da alkhairi, mai suna Ismail Abdullahi Mai Salati, wanda na fara a matsayin lebura. Na kan ɗauki buhu a kaina da zuba wa mata su gyara, mu ɗauke mu auna, mu je mu layanta. To wannan kusan da haka muka fara, kuma alhamdulillahi yanzu ga a matsayin da muke ciki.
Mai girma ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji a ina ake samar da wannan zoɓon, wasu sassa ne a yankin Najeriya ake samar da shi, a arewacin Najeriya ne ko a kudanci?
To alhamdulillah, shi dai zoɓo gaba ɗayansa a arewacin Najeriya aka fi samunsa, kusan daga Sokoto, Katsina, Jigawa, sai wani yankin na Yobe, kusan a nan ne ake samun zoɓo. Sai wani ɓangare na nan jihar Kano, kamar ɓangaren Ɗanbatta, a Minjibir, su ma suna da zoɓo. Wannan su ne yankunan da aka fi samun zoɓo a nan Najeriya gaba ɗaya.
Wannan zoɓo, duba ga wannan babban kamfani
Gaskiya shi zoɓo kusan cash crop ne, commodities ne da kusan fitar da shi ake ƙasar waje. Zan iya cewa a kaso 100 na zoɓon da ake nomawa a Najeriya, kaso 99 fitar da shi ake. Gaba ɗaya kusan shi kaya ne da ake fitar da shi ƙasashen Turai, kamar daga Mexico, China da wani ɓangaren na Asiya kamar Turkiya, Saudiya, wani ɓangaren ma na nan Afirka kamar irin su Egypt, Senegal da dai sauran ƙasashe. Gaba ɗaya shi soɓo gaskiya kusan fitar da shi ake.
Iya shekaru da aka yi ana, wani irin ƙalubale ake fuskanta?
To kusan a kowane irin mu'amala na rayuwa akwai ɓangaren da za a samu nasarori, akwai kuma inda ƙalubale yake. Amma dai majorityn kusan ƙalubalen wanda duk yake yin zoɓo shine, har ga Allah, mutane ne kusan 'yan kasuwa ne suke iya yin su don su yi. Amma daga ɓangaren gwamnati gaskiya akwai ƙarancin gudunmawa da muke samu. Yanzu misali, in kika kalli gurin nan, a shekara aƙalla ba mu processing ba, mu yi processing abin da ya kai mota 300 zuwa 500. To amma mu a nan arewa za a noma zoɓo, mu za mu zo mu processing ɗinsa, mu muka san yadda muke gyara shi ya zama export standard. Amma ƙarshe za ka ga kusan maƙotanmu ne suke zuwa su siya a gurinmu su fitar da shi. Ba don komai ba saboda kusan ƙarancin gudunmawar da gwamnati take bayarwa. Majority wanda suke harkar ba su da ƙarfin jarin da za su yi exporting da kansu.
A daidai wannan gaba, wani kira za ka yi wa minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya da kuma kwamishina na kasuwanci na jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To alhamdulillah, zan yi amfani da wannan dama a in gaya musu cewa lallai harkar zoɓo harka ce da take kawo wa Najeriya gudunmawa fiye da yadda ake tunani. Kusan in ka cire riɗi a kayan gona da ake fitar da shi a arewacin Najeriya, zoɓo shine na biyu.
To amma yanayin kasancewar ba wata gudunmawa da ake ba 'yan zoɓo, mu sai dai mu gyara mu siyarwa da maƙotan mu ɗaya ɓangaren ƙasas su zo su fitar da shi. Muna neman mai girma gwamna da mai girma kwamishinan kasuwanci su taimaki 'yan zoɓo, a nemi ƙungiyoyin zoɓo. Lallai akwai mutanen da suke da zeal na su bunƙasa harkar, ya zamana suna exporting da kansu, domin harka ce mai albarka. Idan za ka yi zoɓo mota ɗaya tak, aƙalla matan da za su ci abinci da samari sai su kai mutum 300 a ciki wanda za su ci abinci a jiki. Kaga wannan harka ce wacce ya kamata a kalle ta. In kika kalli gurin na, aƙalla a yanzu matan da suke aiki sun doshi 300. Kullum haka muke yi, mu muka koya wa kanmu, mu muka san yadda muke yi mu sa kuɗi. Ba wani gudunmawa da muke samu daga kowane irin ɓangare na gwamnati. Lalle za mu so gwamnati ta duba mu a gane cewa wannan harka ce wacce aka taimake ta za ta taimaki 'yan ƙasa, za kuma ta taimaki yankin gaba ɗaya. Salamu alaikum.
Mai girma ciyaman, a matsayin ka na ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a wannan babban kasuwa na Dawanau masu hada-hadan harkar zoɓo, yaya kuke ganin wannan sabon abu da ya zo daga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan maganan haraji, wato TIN number ɗin da aka bijiro da shi?
Harajin gaskiya yana zame mana barazana. A lot of mutane sun firgita, sun tsorata, domin kusan mafi yawan mutanen da suke supplier, kuɗi na shiga account ɗinsu. Yanzu bari miki misali, supplier da zai tafi ƙauye ya je siyo zoɓo, idan ya kawo kamfani, a account za a samu kuɗi. Mafi yawan mutanenmu kuma personal account ne da su. To kaddara ma wanda suke da company account ɗin, za ki ga mutum ya je ya juya kuɗin da ya kai kamar miliyan 5, 3, amma riba shi ba ta wuce 20,000, 30,000. Amma da yake abu ne mai turnover, albarka abin tana isa mutum ya riƙe kansa har ma ya taimaki wani na kusa da shi. To amma lalle wannan harkar TIN number ɗin nan, mafi yawan mutanen mu ba su san ma ya za su je su yi TIN number ba, ko kuma su je su yi CAC. Da haka ni ina kiran shugabanni, more especially 'yan majalisa, su tsaya su kalli wannan abun. Lalle zai cutar da arewa. Lalle muna buƙata a wayewa da mutane kai, domin in ba haka ba mutanenmu ne za su cutu. Kuma su abin da aka tura su shine su wakilci al'umma, su yi doka, su taimaki kuma yankinsu. In har sun bar wannan abin ba a zo an yi wani gyara da ya kamata a kai ba, lalle mutanenmu sun cutu kuma su ne. Assalamu alaikum.
A daidai wannan gaba kuma, wani kira zaka ƙara wa shugaban ƙasa akan wannan magana na haraji, domin mutanen mu na arewa, kamar inda ka faɗa, akwai ƙalubale a gaba sosai?
To alhamdulillah, kamar dai na faɗa, shi haraji abu ne mai kyau, amma a duba yadda za a yi wani ɓangare bai cutu ba. Ko dai a fito da wata proper way da za a zo a nusar da mutane, a nuna musu ga yadda abin yake, sannan kuma a sauƙaƙa yadda mutane za su yi affording daidai da samun da suke da shi. Amma in aka yi abin yadda aka taho da shi, to gaskiya za a durƙusar da mafi yawan mutanenmu da suke ɗan motsuwa, masu ƙananan kasuwanci. Da haka ni ina kira gwamnati lallai ta duba abun nan, dan al'umma ake yi, to a duba al'umma.
A daidai wannan lokaci, mai girma ciyaman, wanda musamman 'yan kasuwa suke kukan karyewan farashin kayayyakin masarufi, su kuma manoma suke kuka akan tsadan taki, wani mahanga kuke hangowa a damuna mai zuwa?
To alhamdulillah, ita ma wannan tambayar ni tana da amfani sosai, na ji daɗin ta har ga Allah. Ni manomi ne, ina yin noma, ina noma masara, ina noma shinkafa. Amma duk manomin da yake noma don riba, wallahi a shekarar nan asara yi. Ina rantse miki da Allah, ni ina daga cikin victim, wanda ni abin da na ga ya kamata sauƙi, ana neman sauƙi har ga Allah. Tsadar rayuwa ta yi yawa, ya kamata a ce mutane sun samu sauƙi. Amma ni abin da nake gani ya kamata ita gwamnatin tarayya ta yi shine a sauƙaƙa wa mutane hanyar da za su samu taki. A yanzu manomi in ya sai taki 20,000 ma, wallahi ya siya da tsada, kuma in ya noman ba lallai ya fita ba. Domin a yau in ka sayi shinkafa, in ka noma shinkafa, za ka sai da ita ƙasa da 30,000 buhunta na samfarera. Shi kuma taki ka sayi shi sama da 30,000, wajen 40,000 da wani abu. To ina ka mai da kuɗinka? Ina kuɗin iri? Ina na ma'aikata? Ina kuɗin mai da ka zuwa inji? Da haka lalle ya kamata gwamnati ta duba wannan abun, a san yadda za a kawo manoma ɗauki. Kuma shugabanninmu na arewa su gane cewa fa mu fa 'yan arewa kusan 80 to 90% mutanenmu noma suka iya.
Mutanenmu noma suka iya a arewa. Duk kusan wata jiha da kake gani a arewa, tun daga kan Kwara in ka taho Benue, Taraba, Adamawa, dukkan mu abin da ya zo har Katsina, Sokoto, Kebbi, duka noma kusan muka dogara da shi. Kusan jihar Kano kaɗai ce take da ɗan kasuwanci. To idan har an karya noma ko kuma an samu matsala a noma, to mutanenmu sun samu matsala. Ya kamata lalle shugabanninmu su duba wannan abin a harkar noma, a kawo mutane ɗauki. Na da Allah, salamu alaikum.
Ke duba ga wannan kayayyakin abincin da mai girma shugaban ƙasa yake shigowa da shi, ci gaba ne ko akasin?
To, ta wani ɓangaren za ka iya cewa ci gaba ne. Misali, tunda kayayyaki sun yi tsada, mutane suna kuka, zai iya zama ci gaba. Amma fa ni a nawa ɓangaren rashin ci gaban ya fi yawa. Domin abin da ya kamata a yi shine a ba mutane jari su noma a ƙasar ya fi ƙarfin buƙatuwan mutane. Kuɗin da aka ɗauka aka fita aka siyo abincin, a ba mutanenmu su yi noma da shi. Na farko za a samu aikin yi. Na biyu, a ƙasar ka ka noma, kana da yaƙinin me ka noma. Amma ka je an ɗebi kuɗi an shigo da abinci, baka san wanne irin seed ba ne ba. Sannan kuma an zo an karya naka na gida. Kaga kenan wane irin ci gaba muka samu, wanda kuma za ka iya nomawa a nan? Duk abin nan da aka shigo da shi, in kai haɗa shi da namu na gida, namu na gida ya fi shi kyau. Daga alkamar da masarar da shinkafai, duka namu na gida ya fi shi kyau. Duk wanda yake harka kuma ya sani, a je a duba. Da haka ni ina ganin gaskiya, to gaskiya ba ci gaba a harkar shigo da abincin da aka yi.
Ci gaba mai shiga.
Ci gaban mai haƙa rijiya yana yin ƙasa, yana ganin kuma kamar yana ci gaba ne, amma gaskiya wannan ba ci gaba, domin an karya mutanenmu. Mutanenmu masu sana'ar noma sun ci baya, kuma su suka fi yawa. Da haka ni ina ganin gaskiya a canza dai wani tunanin.
Mai girma ciyaman, akalla a kasara mutum nawa ne a ƙarƙashin wannan masana'ar kamfani naka?
To, wannan gurin da kike gani, akalla ke kanki in kika duba daga suppliers ɗinmu da suna daji, da ainihin leburorinmu wanda suke aikin maza, da matanmu da suke su ne masu processing ɗin, kina ganin su burji ko ina, akalla za mu iya kai mutum 500. Kuma aiki ne da kullum haka muke fitowa 6 to 8, 6, 6 to 6, I mean, za ga 6 sun baro duk inda 8 yake an fara, zuwa 6 kuma ana closing. Kuma aiki ne da akalla in muka ce bugawa za mu a wata, ba wanda yake ɗaukan ƙasa da 80,000. In ka buga a kwana 30, abin da kullum suke samu, ba mai ɗaukan ƙasa da 80,000 a cikin mutum 500 ɗin da nake gani.
Mai girma ciyaman, ko a wannan ɓangaren ma an rage ma gwamnati raɗaɗi, domin mutane da yawa suna gama karatu babu aikin yi, babu sauran abubuwa.
Ai in na gaya miki zaki mamaki. Cikinmu nan degree holder suna da yawa, ba magana NCE da diploma, akwai mai masters a cikinmu, akwai daktoci a cikin wannan harkar tamu ta saboda kike gani. Saboda me? Ba aikin yi a ƙasa, dole mutane su ƙirƙiro kansu hanyar da za su rayu. To alhamdulillah, mu da wannan hanyar da Allah ya ba mu, amma dai muna neman ɗaukin gwamnati ta taimaka wa 'yan zoɓo. Muna neman gudunmawar gwamnati a taimaki 'yan zoɓo, domin kusan al'umma ne suke ci a jikinsa, daga mai noma, ba fatake, wanda zai processing, ga dillalai. Kuma harka ce wacce fitar da kayan ake, kuɗi ne suke shigowa Najeriya ta ita.
Daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani fatan alkhairi za ka yi al'ummar Najeriya, musamman 'yan uwanmu na arewacin Najeriya, a bisa rashin tsaro da rashin zaman lafiya da sauran abubuwa dai na tashin hankali?
To, ina mana addu'a da fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya. Sannan ina so in ja hankalin shugabanninmu, har ga Allah rashin tsaro yana da alaƙa da rashin aikin yi. Wanda ya zama engage, yana da aikin yi, ba abin da zai sa tsaya yi tunanin wani abu na ba daidai ba. Aikin yi yana da muhimmanci, ya kamata shugabanninmu su duba haka. Ina mana addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya yankinmu na arewa, Allah ya kawo mana ci gaba gaba ɗaya ƙasarmu, Allah ya kawo mana ci gaba. Assalamu alaikum.
Daga ƙarshe kuma, wani fatan alkhairi za ka yi al'ummar da kake jagoranci da kuma abokan mu'amalan ku?
To, ni fata na ga abokanan mu'amala ta, so nake kowanne ɗaya daga cikinmu gobe a ce ma ni ya fi ni. Ina musu fatan ci gaba da rayuwa mai ɗorewa.
Assalamu alaikum.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da ciyaman na masu hada-hadan harkar zoɓo wanda suke safarar shi daga nan ƙasa Najeriya zuwa ƙasashen waje a wannan babban kasuwa na Dawanau. Wannan kuma kasuwa, kamar inda na faɗa, yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye ga baki ɗaya. Ranka daɗe, mun gode. Bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman na wannan babban kamfani, wanda akalla a ƙasar mutum sama da 500 ne suke ƙarƙashin wannan masana'anta nashi, maza da mata. Yanzu kuma ga wata baba ita ma da muka same su suna aikin zoɓo a wannan babban kamfani. Masu kallo, babu za su so su ji sunanki daga baki.
Salamu alaikum, sunana Habiba Usman. A matsayina a wannan kamfani sama da shekara 10, wannan bawan Allah muna ƙarƙashin shi a matsayinmu na iyayen marayu, don ɗin nan wanda kuka gani da masu aure da marasa aure duka gaba ɗayanmu yana alfahari da mu, muna alfahari da shi. Abin da muke nema, gwamnati ta ƙara taimaka mana, ta dafa mishi, mu ma mu samu, asirinmu ya ƙara ruhuwa, asirin shi ya ƙara ruhuwa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ba da sa'a kasuwa. Gwamnati ta kalle mu, ta duba abin da muke, mace kaɗai ba namiji ba, a wurin nan mun hi sama da 500, don ragewa ce muka banda mazanmu, matanmu da yaranmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Mazanmu da matanmu da yaranmu gaba ɗaya, duk wanda ya zo taimako ne na rufin asiri ne. Za mu samu 3,000, za mu samu 2, za mu samu 2,500, ba abin da ba za mu samu ba.
A kullum kuke samun wannan kuɗi?
Wannan kuɗi ba wanda za mu samu 1,500, 2,500, ₦1,000. Wannan duk lokaci lokaci ne abin da ka kamata lokaci, saboda yanzu cikin kaka, in Allah ya kawo kasuwa da akwai ana samu, in kuma ya kai rani ne cikin yana taimaka mana muna samu, mu samu 2,000, mu samu 1,000, 1,500, ba abin da ba a samu. Assalamu alaikum.
Ba abin da ba za mu ce mai ba sai godiyar Allah. Kuma Ubangiji Allah ya daɗa buɗa. Yanda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida.
Kallo da sauraro, kun ji ɗaya daga cikin irin kyautatawa da mai girma ciyaman na wannan kamfani yake wa ma'aikatansa. So kuma mu ma sai mu ci Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mishi buɗi da ɗaukaka.